Don haka ya ku mata, ku iya bakinku game da yaranku. Sai ka samu musamman iyaye mata suna faɗan baƙaƙen maganganu musamman ga 'ya'yansu, kuma wannan sai ya tasiri ga 'ya'yan nasu, ko dai a wannan lokacin ko kuma bayan wani lokaci, sai ga wannan bakin iyaye yana tasiri ga wannan yaron. Akwai matar da ta yi wa ɗanta baki tun yana ƙarami, yana shan nono, yana rarrafe. To akwai wani, ina ga kofi da take so ne, tana tsananin son kofin, ko faranti ne na tangaran. Saboda haka yaro da ƙiriniyarsa yana rarrafe, yana rarrafe, sai ya zo sai ya kama wannan kofin nata sai ya fasa shi. Saboda haka da ya fasa shi sai ta fusata, saboda tana da saurin fushi dama, tana da saurin fusata. Saboda haka ta yi wannan yaron baki, ta ce, "Allah ya tarwatsa ka kamar yadda ka tarwatsa min wannan abun na da nake tsananin so." To haka aka ci gaba da rayuwa. Wannan yaron da Allah ya tashi nuna mata aya, sai da ya girma ya kai munzalinsa, ba abin da baya uwar. Allah ya buɗa masa, ya ba shi wadata, har ya gina gida, yana da aiki, yana da kuma ya fara neman aure. Da ya fara neman aure yana gini, saboda haka sai ya ce bari ya je ya gewaya wannan ginin da ake masa, ya ga gini ya yi kyau, aikin ya yi kyau ko bai yi kyau ba. Yana zuwa ya hau upstairs ne ma gidan, ya hau saman benen, kawai sai aka ga wannan ginin ya rikito masa, ya ragargaza wannan mutumin kamar yadda wannan uwar tasa ta yi masa addu'a a shekarun baya. Sai aka waye gari ginin ya faɗo mai gaba ɗaya, mutumin ya raga-raga gaba ɗayansa, ya tarwatse kamar yadda uwarsa ta yi masa addu'a tun yana yaro. To uwar ta zo tana ba da labarin cewa ita ta manta da abun, sai yanzu da wannan abun ya faru sai ta tuna fa ga addu'ar da ta yi masa a wancan lokaci kuma ta yi tasiri. To don haka musamman mata su iya bakinsu ga 'ya'yansu, su san abin da za su gaya wa 'ya'yansu, domin wannan bakin yana iya tasiri ga yara, ya zo ya musu illa a lokacin da iyaye suke da buƙatar wannan yaron. Sai ga mace ɗanta ya mata laifi ko ya ɓata mata rai, sai ta ce, "Allah ya wadanka," ko "Allah ya tsine maka," ko "Allah ya maka kaza." To wannan lallai tabbas bakin iyaye guba ne. Bakin iyaye yana da tasiri, bakin iyaye yana cutar da yara. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai cewa addu'ar da iyaye suke yi wa ‘ya'yansu addu'a ce karɓaɓɓiya. Kana cewa Allah ya shi wa ɗanka albarka ko Allah ya masa albarka, insha Allah Allah zai masa. In kuma ta la'anta ce, ka la'anci shi, ka gaya masa baƙar magana, to wannan shi zai iya tasiri a kansa, sai ga yaro ya ɗaiɗaice, ya lalace, ya tashi rayuwarsa ba ta da albarka, ba ta da amfani. Saboda.